In ka ji muna Hausa, mu da aka haife mu a ghetto, a cikin kwatami da bakin bola, mu je ciyawa da shuci, Hausa har ta yi katutu a bakinmu, baka jin irin Hausar da muke yi. To ba za ka ce za ka yi mana naƙadin Hausa ba. Na haka daga Kaduna ne wani yaro ya fara rubuto littafi wai ba a cewa Allah Ubangiji, ba a cewa Annabi ɗan gatan Allah. Saboda me? Wai Ubangiji, to ai waye gijin? Sai na ce to kai matsalar ka yanzu ma na zaunar da kai ne maka bayani ba za ka fahimta ba, ko an bayyana maka ma kai ba ahalin ka fahimta ba ne. Hausa ai asalin Hausawa ba Musulmi ba ne, Maguzawa ne. To suna da abeban bauta da suke bautawa waɗanda suke kiransu giji, manya jam'insu gizagizai. To Allah kuma mai ruwan sama shine sai su ce Ubangiji. Me suke nufi? Wai babban waɗannan allolin, ba uba father ba, master suke nufi da uba. Baka jin Bahaushe na cewa wane uban tafiya? Ana nufin shi ya haifi tafiyar, shi ya durƙusa ya haife ta. To wato Hausa an ɗauka ba yare ne wai da yake da muhimmanci ba. Hausa yare ne mai muhimmanci. A je a koye shi, a yi diploma, a yi masters, a yi PhD. Ku yi ƙoƙari ku zama professors a cikin Hausa da adabin Hausa. In ba haka ba, waɗannan littafan ba za a iya karanta su ba. Kuma waɗannan yaran nan gaba za su zo suna cewa ba daidai muka fassara ba. Me yasa? Saboda ba sa jin Hausa. Dan sharaɗin kai fassara daga wani yare zuwa wani yare, sai ka ƙware daga yaren da kake ɗibowa zuwa ga yaren da kake kaiwa zuwa gare shi. In ba haka ba za ka iya fassara ba. Don haka sai ka ji ya zo yana fassarar, ko dai in ɗan boko ne ya fi karkata ga boko sai ta fassara da Turanci, ko kuma ɗan Arabiya ne sai ta faɗin kalmomin da Larabci. Amma a'a, duk wani abu da Balarabe zai faɗi, to in ka kawo shi ga Bahaushe ba lallai ne ya yi fassara kalma da kalma ba. A'a, zai iya yin fassara ɗauki saka ko fassara mai yanci sai ta fitar da ma'ana abin. Ku tuna nan da na fassara muku tuba, tuba madalla. To yanzu ka ce madalla sai ce a madalla ba inda aka yi bam a Abuja ba. To kaji sakarai, kaji soko. Ce madalla, to ya za ka ce madalla? Ko kun fahimta jama'a? Allah ya kiyaye.